Gamunan tafe.
Duk wanda yake giggiwa takarar gwamna a jihar Kano 2023 ya tsaya cik, domin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje biki zai biya. No retreat, no surrender, no objection. Honorable Murtala Sule Garo shine amsa a jihar Kano.
Idan Barau Jibrin ya ce yana neman takarar gwamna a jihar Kano, ya cancanta. Talakawan jihar Kano Barau suke yi, 'yan siyasar jihar Kano Barau suke. Abinda muke roƙon Allah ya tabbatar da Barau Jibrin a gwamnan jihar Kano.
Ba za a yi Barau ɗin ba, an ƙi a yi Barau. Barau wa i taimaka a jihar Kano, wa i taimaka a Kano ta Arewa? Kuma muna so mu ƙara gaya Sanata Barau, duk wata buƙata da ka zo da ita, bi babu ba wan ba kanin a jihar Kano matsawon muna raye.
Wannan kantoma na jam'iyyar nan, Allah Ubangiji ya kawo mana da shi akan wannan kujera. Wancan kwamishinan shi ma ya saukar da shi daga kan wannan kujera, domin ya ƙaga wa ƙananan hukumomi talauci da kuma damuwoyi kala-kala.
Ina kira ga 'yan rediyo mu san kanmu, kada mu zama kendir mu ringa kona kanmu muna haska mutanen nan. 2023 kowa ya tsaya tak sai abin da muka ce a jihar Kano. Duk mutumin da bai taimake mu ba, billahi allazi la ilaha illa hu, in yau da bukatarsa sai mun tattaka ta.
'Yan majalisa, ina so in tambaye ku dan Allah, mutum ne suke iya ganin gwamna su tattauna da gwamna ta ɓangaren aiki na gudanarwa na yin doka a tasu? Madari kai Allah ya hikima, domin da an kore ka da kyar ka dawo. Idan majalisa ta yi abin arziki, kai ne. In ta yi sabanin haka, wallahi al'azimi kai ne.
Ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Harshen Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa tsari irin na demokaradiyya, kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa ya ba da dama, ba tare da ƙetare iyaka ba. Masu sauraro, batun ya maɗiɗin nan da ake ci gaba da yi na cewa akwai yiwuwar tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Jonathan zai sauya sheƙa daga jam'iyyar hamayya ta PDP zuwa cikin jam'iyya mai mulki ta APC domin neman tsayawa takarar kujerar mulkin ƙasa a kakar 2023 ya sanya gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers bara. Gwamna Wike ya bayyana abin da zai yi da zarar tsohon shugaba Jonathan ya sauya sheƙa zuwa cikin APC, inda ya ce, idan har Jonathan ya gaza zama cikin jam'iyyarsa da kowa ya san shi, domin waccan buƙata, to fa ba zai taɓa mara masa baya ba. Ko da yake dai gwamna Wike ya ce dama ya goyi bayan tsohon shugaba Jonathan ne saboda sun fito daga shiya guda ta yankin kudu maso kudancin ƙasar nan ne. Amma da zarar ya yi wancan ganganci na sauyin sheƙa kamar yadda Femi Fani Kayode ya yi, to fa zai girbi abin da ya shuka, tunda shi dai yana nan a jam'iyyar PDP, kuma ba zai bari a same shi da aika-aika irin ta antifati ba. Sha'ani ne da ke zuwa a gabar da mai magana da yawun jam'iyyar PRP a nan Kano SA Aminu Gurgu Mai Fulo ke kalubalantar buƙatar can da shugaba Buhari ya aike wa zauren majalisar dattawa ta neman amincewarsu kan yaranto dala biliyan 4 da fam miliyan 710 da ma batun tsaro.
Maganganun da muka yi a baya cewar Goodluck Ebele Jonathan ya fi mai girma shugaban ƙasa inganci, yau in wannan zargin ya tabbata, duk wanda suka kalubalance mu akan wannan maganar su za su zo su tallan Goodluck Ebele Jonathan.
Da bakin sa fa ya karyata, ya ce babu wannan raɗe raɗin komawarsa jam'iyyar APC.
Abbas, ka jira lokaci ka duba maganar maƙudan kuɗin nan da ake magana za a ranto tiriliyan 1 da biliyan 600 da yan kai, bayan duk wanda ake karɓuwa talakan Najeriya bai iya ganin abin da aka yi masa ba, musamman mu nan jihar Kano.
Layin dogo da titi da ake ɗauka daga Kano zuwa Abuja da ayyukan tashar tsandauri duk da aka bubbuɗe, duk kai baka gansu ba.
Ai fa talaka ya ga layin dogo. Yau ministan sa ne Chris Ngige ya da tabbatar da Najeriya cewar wannan gwamnatin bata iya ba matasa aikin yi ba, kuma talaka ya yanke hudda da cewar zai samu sauƙi, kai hatta rashin tsaron nan kullum ta'azzara yake. Wannan Bashin da aka ce kaga likimoniya halar tsantsa, shi ma na ji zai ciwo naira biliyan 4 domin wutar lantarki. Bayan a baya duk mun ji kuɗaɗen da aka iya fitarwa. Su zo su yi wa mutane bayani kafin wannan gwamnatin ta ƙare, jam'iyyar PRP ta musu hukunci daidai gwargwadon iyata. A cikin satin nan ɗan ya je ya yi karatu a London ya gama, kuma ga kuɗin jaraba na Alhaji an kasa biya a jihar Kano. Yau wannan gwamnatin tana ikirarin ilimi dole, me za ta gaya mutane?
Mai magana da yawun jam'iyyar PRP a nan Kano kenan, SA Aminu Gurgu Mai Fulo. Daga wannan fagen sha'anin siyasar Kanan kai tsaye za mu kalla, inda za mu buɗe babin rikicin siyasar nan da muka sanya wa suna ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. Mu fara da Alhaji Usman Muloniya Gwagwarwa da ke batun Sanata Barau.
Idan Barau Jibrin ya ce yana neman takarar gwamna a jihar Kano, ya cancanta. Barau Jibrin ya yi titi a Kano ta Arewa. Barau Jibrin ya samar da ruwa a Kano ta Arewa. Barau Jibrin ya ba da ilimi a Kano ta Arewa. Barau Jibrin ya taimaki iyayen ƙasa sarakuna. Barau Jibrin ya ba wa 'yan siyasa abubuwan hawa. Barau Jibrin ya gina dagatai hakimai. Barau Jibrin ya gina mafarauta. Barau Jibrin ya gina ainihin masu aikin hafawa. Yau Barau Jibrin duk abin da ake nema a Kano ta Arewa, Barau Jibrin ya yi shi. Abin da muke roƙon Allah ya tabbatar da Barau Jibrin a gwamnan jihar Kano.
To amma ai kana ji sun ce ku daina surutai kuna wannan magana tunda an riga an nuna wanda ake ganin shi ya kamata ya gaji kujera.
Magana muke yi akan kamar yadda jagoran ya faɗa, Abdulmajid Dan Biki Komanda ya ce Allah baya sabon aiki. Wannan al'amari ya tabbata, talakawan jihar Kano Barau suke yi, 'yan siyasar jihar Kano Barau suke. Dan Bilki Komanda ya aure da zaurawa, Dan Bilki Komanda ya yi wa 'yan mata aure, Dan Bilki Komanda ya gina Islamiyya, Dan Bilki Komanda ya gina masallaci.
Su wayanda aka yi ba su zo sun ce an musu ba, a bakinka ake ji ba, kaga wasu za su kalli kamar batu ne kawai irin naku na 'yan siyasa.
To akwai kwamishinan da ya kawo aikin da Dan Bilki Komanda ya kawo Kumuriya? Yau fa Dan Bilki Komanda in ka riga ka duba fa, ita wannan makaranta da ya kawo makarantar allo ce, makarantar boko ce, makarantar Islamiyya ne. Allah Ubangiji ya sa Dan Bilki Komanda ya gama da duniya lafiya.
Batutuwan na Alhaji Usman Muloniya Gwagwarwa na zuwa ne a yayin da Ustaz Mai Gaskiya Kumuriya ke faɗin cewa ai su kuwa kan buƙatar Honorable Murtala Sule Garo babu gudu ba ja da baya, ko da dai.
Duk wanda yake gaggiwa takarar gwamna a jihar Kano 2023 ya tsaya cik, domin gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje dan halattarin albarka biki zai biya. No retreat, no surrender, no objection. Honorable Murtala Sule Garo shine amsa a jihar Kano. Mai girma kwamishina, sako ya zo, ina godiya tanin yan amanarka, shugaban ciyamomin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi 16, Honorable Ilyasu Jibrin Hungu, Albasu Local Government, da kuma tsohon kansila na mazaɓar Kumuriya, Honorable Abdullahi Ismail Ala Tanko. Mai girma kwamishina, wakilanka da Bunkure akwai yaudara, a canzawa jambo kafa. Wannan sabon shugaban karamar hukuma da Bunkure, Honorable Abdulrahman na Dabu Barkun, naka ne. Tun da na yi hadarin nan yau wata 4, duk wata sai ya aiko min da kuɗin magani. Saboda haka duk goyon bayan da ka ba tsohon ciyaman Rabiu, shi ma ka bashi goggo dan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kika nuna mana Murtala, muka ce sami ina wa dana, ki nuna mana Provost Professor Yahaya Isa Bunkure a matsayin wakilin Rano Bunkure da Kibiya, domin ya fi wancan cancanta. Alƙalin da kali biyu ta tabbata, babu gwamna babu majalisa, bye bye.
To kada wasu su ce ka jaddada mubaya'arka ga layin ne don sako ya zo ko?
Muna tare da Honorable Murtala Sule Garo, kuma ina kira da ICPC dan Allah ku ga kawo ɗauki Rano Bunkure da Kibiya, domin hanyar ta da kwanan Rano zuwa Barkun zuwa Kumuriya zuwa Sanda zuwa Garko mun rasa inda a kwana. Tunda aka auna yau shekara 2 shiru kake ji, sai a kilomita 1 a tsallake, a ɗaya a tsallake. Wai shin da sanata da wannan masai tarayya din su waye suka kwana da kuɗaɗen wannan hanya ne?
Ustazu Mai Gaskiya Kumar yana matsawa, Comrade Khalid Fara'a ne ke gode wa Allah kan irin nasarorin da ya ce gwaninsa Sanata Barau na samu, ko da yake ya aika saƙo na siyasa ga abokan hamayya.
Yanda wannan sakamakon ICPC ya gudana game da ayyukan da Sanata Barau Jibrin yake yi a yankinsa, waccan jarida ta buga cewa yana ɗaya daga cikin jajirtaccen sanatoci wanda ya ƙoƙari ya kai motion kala-kala a cikin majalisa, domin wannan shi yake ƙara haskawa duniya cewa abubuwan da muke faɗa akan Sanata Barau I Jibrin ba abubuwa ne wanda muke zuwa muke ƙagar su ba. Da wannan ne nake so in yi amfani da wannan dama wajen kiran dukkanin masoya Sanata Barau I Jibrin da suke kowace ƙaramar hukuma a jihar Kano su ci gaba da tallata Sanata Barau I Jibrin iyayen da ƙarfin su zai ƙare. Duk inda suka ga za su sa fasta ko kuma bana, in dai bata saba inda doka ta hana ba, domin siyasa ake ba kuma al'amura ake yin na soja a jihar Kano ba. Ni ma ya fara gangarowa local government ɗina, wasu saboda sun zo sun saka billboard na Sanata Barau I Jibrin, wani shugaba wanda muka yi yaƙi iya yaƙi wajen ganin ya tabbata, amma ya turo da jan kunne akan cewa su cire wannan abar. Saboda haka muke ƙara kira wannan kantoma na jam'iyyar nan, Allah Ubangiji ya kawo mana da shi akan wannan kujera. Wancan kwamishinan shi ma ya saukar Da shi daga kan wannan kujera domin ya ƙaga wa ƙananan hukumomi talauci da kuma damuwoyi kala-kala.
Comrade Khalid Fara'a na aika saƙo a da shugaban ƙungiyar Feɗe Biri, Sani Yalo Gurjiya Bunkure, ke wata magiya ta siyasa ga gwamna da Honorable Murtala Sule Garo domin a dubi ƙungiyar su ta daga liman sai na'ibi kafin su ɗau dakon haja ta gaba.
Alhaji Murtala Sule Garo, mai girma gwamna ya yadda kana da amana, mai girma Hajiya Hafsa Abdullahi Umar Ganduje ta yadda kana da amana, mu 'yan ƙungiyar daga liman sai na'ibi mun yadda kana da amana, amma mai girma gwamna har yau 'yan ƙungiyar daga liman sai na'ibi ruwa zai cinye mu, an rasa wanda zai taimake mu. Mai girma gwamna, dan Allah ka taimake mu, gwamnati ta taho karhe.
Wai wani taimako za a yi muku?
Ya kamata a yi mana biyan bashin daddawan mutanen ƙauye, a biya mu, a zo a ɗora mana da kwan Murtala. Muna godiya ga mai girma Hajiya Hafsa Abdullahi Umar Ganduje, wannan kujera da kika ɗauka, kika ɗauko 'yar gwagwarmaya a cikin mu Hajiya Hajara Khalid, aka bata shugabancin jam'iyyar APC ta karamar hukumar Kumbotso, ta cancanta, ta dace. Ina kira ga 'yan rediyo mu san kanmu, kada mu zama kendir mu ringa kona kanmu muna haska mutanen nan. 2023 kowa ya tsaya tak sai abin da muka ce a jihar Kano.
Bara'a za ku yi kenan.
Muna mika godiyarmu da yawun 'yan rediyo na jihar Kano ga mai girma Shamsu Kademu, wannan kujera da ka samu ta sakataren mataimakan shugabannin ƙananan hukumomi na ƙasa Najeriya, to mune maka murna, muna taya ka da addu'a, kuma wannan abubuwan da kake wa al'umma shi yasa muke so mu tabbatar maka ka shigo harkar nan da kafar dama. Wannan ci gaba yanzu ka fara gani, da yarda Allah 2023 Shamsu Kademi Allah zai kawo maka babbar kujera, domin kana taimakon 'yan jam'iyya, kana taimakon al'ummar karamar hukumar Kumbotso, kana taimakon al'ummar jihar Kano.
Sani Yalo Gurjiya Bunkure na rufe baki, za mu ɗan ratse kafin mu ɗora a kan batun mabukatan, inda za mu ɗauki jawaban shawarwari ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ke fita ta bakin matashin ɗan fansho Muhammad Idris.
Gaskiya mai girman gwamna, mutanen Kano suna cikin matsala, matsalar kamar ba za ta lissafa ba ma. Ya kamata a ce ka ɗauki mataki akan malaria da take damun mutane. In babu lafiya fa babu al'umma fa.
Amma kana ina aka ce an yi rabon gidan sauro da maganin malaria?
Dan girman Allah ka je asibitoci kai kallo, musamman ma mutanenmu na karkara. Yanzu inda an saka wa da ƙananan hukumomi kuɗaɗen su, ina tabbatar maka wannan ciyamomin komai rashin tausayin mutum dole ne, tunda a cikin garin yake yana ganin mutanen a kwance. Dubi yaran nan yan jihar Kano, an ce common entrance ɗin nan gwamnati ta ba da kuɗi a saka wa yara da suka yi makarantun gwamnati jarrabobin su je su yi, abin yaki. Ga waɗannan yan baya su nan masu ilimin Arabiya, yaran nan sun yi jarraba nan yau shekara 2, a ba su kuɗin da za a ba su takardun su, amma gwamnati ta ki. Mai girma gwamna, wallahi kada ka gama gwamnati jama'ar Kano su zo suna kuka da kai, sai ka rasa inda za ka shiga. A ƙarshe babban abin da yake bani mamaki, wai majalisa ta sa le a je a ciyo bashi akan harkar wuta, maimakon a ce an ciyo bashi akan harkar lafiya da kuma ilimin yara. To shi kansa hasken da kuke magana ai ba shi da amfani a wajen mutumin da ba shi da lafiya, domin komai hasken baka da lafiya duhu kake gani kai.
Muhammad Idris matashin ɗan fansho na ba da shawarwari ne a gabar da Iliyasu Koki ke godewa kakakin majalisar dokokin Kano, asalansa na baiwa shugaban hukumar tara haraji kariya.
Yanzu wannan shugaban hukumar harajin, al'umma da majalisa da gwamnatin jihar Kano sun gano cewa mutumin kirki ne, mutum ne mai gaskiya. Don haka muna yaba wa 'yan majalisa domin me ba 'yan anshin shata ba ne. Shi yasa duk abin da ya faru muke zuwa mu ba da shawara, kuma alhamdulillah an karɓi shawarar mu. Ba a kama shi da laifin ko naira ɗaya ba. Dama magana cirewa ba mamaki ko harzika majalisa ta yi, to alhamdulillah an samu bakin zaren, kuma da izinin Allah za a ga bambanci da canji wajen kuɗin shiga da ke jihar Kano.
Amma kamar ya an samu bakin zaren, yaushe majalisar ta faɗa haka?
Wannan mutumin ba kama shi aka da laifi ba, a'a, wani dan kurakure ne ina ji na ko kuɗi bai hau ba. To yanzu da izinin Allah a bashi wata 1 zuwa 2 a ga yanda kuɗi a jihar Kano zai samu inganci, za a samar da kuɗi a jihar Kano. Mai girma gwamna ya san mutum mai gaskiya ne, shi yasa ya ɗauki wannan hukuma su kutun ya bashi.
To amma ya zaka yi da kuma takardun da suka ce ya ƙi ya bari majalisar ta same su, waɗanda za su ba ta damar samun cikakkun bayanai kan al'amuran ƙasa?
Alhaji, da an wuce wannan Malam Abbas, magana muke muna yaba shi madari, muna yaba shugabannin majalisa na jihar Kano domin sun zama ba 'yan amshin shata ba, kuma mun yarda da ingancin majalisa tunda wannan shugaban hukumar haraji ingantacce ne kuma majalisa ta yarda.
Iliyasu Kokin na biya wannan zance sai ga abokan siyasa Abdullahi Tanka ya zo da ramlin siyasarsa akan batun. Sai dai kan nan, matashi ɗan na Audu gidan shanu ne ke miƙa buƙata ga gwamna kan a barwa Hajiya Habiba Garba 'yan dalla ta ɗora a shugabancin mata na APC Kano.
Habiba Garba ‘'yar Dalla fiya-fiya kashe kwari ita ce amsa a Kano, saboda ita ce ya kamata ci gaba da jagorantar matan jam'iyya na jihar Kano, saboda kaf jihar Kano in dai magana ake na human leader na Kano State babu wadda ta cancanta take aikace-aikace na alkhairi, wanda shugabar matan ce a yanzu tun 2015 take ɗawainiya da mutane. Habiba Garba ‘'yar Dalla ta cancanta, ya kamata ci gaba da jagorantar kujerar matan jam'iyyar jihar Kano.
Kada wasu su ga kayi shigege, naga kai ba mace ba, ka bar matan su su zo su faɗi abin da ya dace da su ma.
To ai muna da iyaye, muna da ƙanne, sannan kuma muna da mata, sannan mata ne suka haife mu. Kaga duk inda muka tabbatar da cewar mata suna amfanuwa kuma ana yi da su, ana taimakon su, ina tabbatar maka da cewar dole mu fito mu tsalle, mu ma mu guda mu ce a yi na yi. In dai akan Habiba Garba ‘'yar Dalla ne, ina tabbatar maka da cewar ta haɗa kawunan matan jam'iyya. Wannan baiwar Allah 44 local government babu inda ba, duk inda ta ji akwai matsala a wannan gurin tana iya bakin ƙoƙarin da ta haɗe kawunan mata, tana taimakon su ba dare ba rana. Ita ce shada'un gwamnan jihar Kano Kadimul Islamu, dan haka ita ce amsa a wannan zaɓen da za a yi.
Matashi ɗan na Audu gidan shanu na miƙa buƙata ne akin da Nura Umar Yalwa ke aje godiya ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura bisa ɗawainiyar da yake yi da mutane.
Bisa jajircewa da ɗawainiyar al'umma, musamman ɓangaren addini, makarantar Qira'atul Qur'an wa Tahfizul Qur'an da ke ƙaramar hukumar Dala kan Tudu suna miƙa godiya ta musamman bisa ga wakili da ka turo, wakili na amana DG Yahaya Adamu Garin Ali, ya zo ya kawo tallafi wadda a gurin wannan saukar karatun Alƙur'ani da aka yi kimanin ɗalibai 80 ya kawo tallafin naira 200,000. Wayannan bayan Allah sun ce suna godiya ta musamman, sun ji daɗi, al'ummar ƙaramar hukumar Dala sun ji daɗi, amma suna da wani kuka ƙwaya ɗaya. Wannan makaranta tana da kimanin ɗalibai wajen mutum 2,000. In ruwan sama izo da lokacin sanyi suna rasa inda za su sa ɗalibansu, sai turo yara suke zuwa gidajensu a yi haƙuri da karatun. Wayannan bayan Allah sun mallaki gida sama da ƙasa wanda suke karatu, to akwai wani gida a gefe wanda suke so su mallaka. Muna kira ga mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da izo i tallafa wannan bayan Allah, domin mutum ne wanda komai da yaushe yana taimakon al'umma, musamman ɓangaren ilimi.
To wani irin taimako kuma kuke so? Ka ce an je musu an yi kuma abin da ya kamata.
Muna so i taimaka i ga gudunmuwarsa domin a ga an mallaki wannan gida da yake kusa da makarantar wanda suke so a haɗe a faɗaɗa makarantar domin al'umma ƙaramar hukumar Dala 'ya'yansu su ci gaba da samun ilimi, musamman na ɓangaren addinin musulunci.
Daga godiyar ta Nura Umar Yalwa za mu ɗauki kalaman ƙalubale da ke fita talabban mai hamayyar nan daga Gwale Aminu Muhammad Adam, wanda ke ajewa wani mabukaci da ya sanya wa suna Honorable Jingina a jikina.
Dan za ka yi takara ta majalisar tarayya ba sai ka rataya wa wancan MD na hukumar tsara birane da ni ban da wata alaka ko ta kusa ko ta nesa da shi. To amma ka yi selection yan baran dakka suna tawa rediyo suna cewa wai ya zo ya takarar gwamna. Ya kamata in takara za ka yi ka nema wajen Allah. Sannan kuma honorable Jingina a jikina, ka je ofishin wani mutumi ka je kana zagi na kana aibata ni, wai in ma an ce Amini zo ya karɓi kuɗi zuwa zai ce ran kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza ya zo an ce za a bashi kuɗi. Ni na gode wa Allah yau har ɗan jari hujja yau na shiga ransa na ya rasa yanda zai da ni. Ka san daman ka zo kana faɗa da ɗan jari hujja daman da cin mutunci da waye duk ka saba. To amma ni ina baka shawara honorable Jingina a jikina, ya kamata ka koma makaranta dan ka san me tauhidi me kana'a.
Wai waye wannan kenan?
Mutum ne in ka gan shi ya mallaki harshen sa, in yana zakulo magana kai ca za ka kama abun nan ne, amma abin da yake faɗa daban, abin da kuma yake a ransa daban.
A ƙaramar hukumar ku kenan ta Gwale yake na fahimci.
Ba abin da ya haɗa mu da Gwale a municipal yake, to municipal din ma faɗin ɗinsa aka. To amma in ka gan shi, shi dai gashi shi kansa in ka dube shi kamar ya ba yaro riga amma ta wuyansa yake so.
Aminu Muhammad Adam kenan na jam'iyyar PRP a nan Kano. Bara mu ɗora kan rikicin siyasar mabukata gadon buzu mafi maiƙon domin ɗaukar sabtin danna kirazan magoya bayan Sanata Barau da ke bayyana daga bakin Honorable Yakubu Ɗangawan Jingau kan waɗansu abubuwa da suka faru.
Abin da nake roƙo ga su magoya bayan mu su yi haƙuri, domin mai gidan mu gadon haƙuri yayi, ba abin da ba a ce mar a jihar Kano, amma kullum ci gaba yake, nasara yake samu, kuma ya fi su komai a duniya, ya fi su ba da abubuwan alheri, ya fi su gina masallatai, ya fi su ga Open University, ga shanu, ga taki, ga abubuwan alheri wanda Barau Jibrin yake. Mun je police station ɗin nan mun tambaya laifi muka yi, an ce ba mu yi laifi ba. To doka aka yi iya na Barau Jibrin kawai za a cire a karamar hukumar Gwale a bar Sauran ko kuwa a'a, doka aka yi kowa mu daina sa.
To amma baka ganin ko suna ganin lokacin yaɗa an gizo ne bai ba shi ya sanya ake gyara jihar Kano?
To ayan lokaci ne, ai ba mu kaɗai muka sa ba. Ka je State Road ka ga, tun da nake a tarihin gwamnati ban taɓa ganin da ake sa banoni da tutoci da abubuwa irin na State Road ba. Ya mu da muke ƙaramar hukuma Gwale Local Gamma.
To kun nemi sahalewar hukumomi da suke lura da irin waɗannan sassaka alluna?
To ai shine na ce masu idan sun nemi sahalolin hukumomin sun yadda su sa irin wanda muke da irin su suke yi. Idan kuma sahalewa ne, hukumomin su zo su ce ba a yadda mu yan Barau Jibrin ba a sahale mana ba, sai mu bi doka mu zo a sahale mana. Allah yana nan a madakata.
Honorable Yakubu Ɗangawan Jingauna ficewa SA Aminu Bulagwala ne ke cewa ko me Sanata Barau zai rabawa al'umma, in dai suna nan za su taka farantin buƙatar tasa.
Muna tabbatar wa Barau, ko jiragen sama za ka raba da jiragen ruwa, gwamna a Kano duk nacin ka ba za ka yi ba. Yanda 'yan tsarin nan suka cafke ka suke matsaka, in Allah ya yarda sai ka gane ragima da kwamanda Murtala Sule Garo babu riba a cikinsa a siyasar ka wallahi.
Me abin rigima tunda har yanzu an ce ba a taɓa jin muryarsa ya ce yau ga wata matsala tsakaninsa da shi?
Duk waɗanda suke taɓa kwamanda ko jam'iyya ko mai girma gwamna, babu wanda ya isa ya ɗau kuɗinsa ya yi in dai ba daga wannan tsagin yake ba.
To kai ma kenan daga tsagin da kake karewa ne suka turo ka kake yi?
Ni abin da aka ɗauken ma kenan, rigima da Barau yanzu muka fara a siyasa, ba awaki ba, ba bunsuraye ba, ko raƙuma za ka raba da alfadari, jihar Kano ta yi maka gingirin.
Su ma al'ummar da ake baiwa irin wannan ta goma shi kenan ba kwa so a ci gaba da yi musu kenan.
Gashi nan 'yan birni suna cewa a je a wanki gara, 'yan Kano ta Arewa ya kamata ya je ya taimaka.
To yanzu su waɗannan dabbobin kuma da ake rabawar fa?
Allah ya jefa Barau hannun 'yan sari, kuma a 2023 babu wanda ya isa ya ƙwace ka a hannunmu.
SA Aminu Balagwala na cewa za su taka farantin buƙatar Sanata Barau. Sai ga shugaban ƙungiyar APC halin mutum jarinsa, Honorable Mustapha Bala Barau Zango ya shigo, yana cewa ai kuwa dai Kanawa suna tare da buƙatar Sanata Barau ɗin, ko da yake ya fara ne da yabo.
Kowa ya riga ya san jami'an tsaro suna ba da gudunmuwa 100% akan harkar abin da ya shafi tsaro da kawo zaman lafiya. Saboda haka wannan mai girma kwamishina ya ja kunne kada wani ya shiga aikin wani. 'Yan siyasa su zauna mazaunin su na 'yan siyasa, jami'an tsaro su zauna mazaunin su na jami'an tsaro. Allah Ubangiji saka mata da alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, kuma mutum ne gogagge wanda kowa ya san suna tare da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin a zauna tare, a gudu tare, a tsira tare.
Menene abin da ya faru da kake cewa ya shiga tsakani?
Ina kira ga magoya Barau Sanata Jibrin waɗanda suke Sabon Titi, abin da i faru akan tashin hankali kamar na ciccire bana, ina jan hankalinku ku ƙara kwantar da hankalinku. Alhamdulillah, duk mai nasara iya tare da irin waɗannan abubuwa, ba irin ƙalubalen da ba za ku gani ba. Saboda haka mai girma Sanata Barau Jibrin bai yadda a zo a tashi hankalin wani ko a ci mutuncin hankalin wani ba.
Amma kenan kana nufin ya kawo ƙarshen waccan koke da su suke yin cewar ana zuwa ana ciccire musu banoni?
Ai kowa ya riga ya sani cewa duk wanda ike ƙarƙashin mai girma Sanata Barau Jibrin mutumin kirki ne kuma mutum ne mai son zaman lafiya. Ba yadda za a yi yadda ije ya ci mutuncin wani, sai dai mu a yi mana. Saboda haka muna kira ku zauna lafiya, mu ne da nasara. Al'ummar jihar Kano mu suke yi.
Kalaman na Honorable Mustapha Bala Barau Zango na zuwa ne a lotan da mataimaki na musamman ga gwamna kan harkar yaɗa labarai, Honorable Umar Merais, ke aika tambayoyi na siyasa ga Alhaji Auwalu Soja Bakin Wafa kan buƙatar Sanata Barau.
Yayana Auwalu Soja. To wai sun baka motar da Zaina kake cewa ya turo ka ya ce ai Barau? To ka gaya Zaina ba za a yi Barau din ba, an ki a yi Barau. Barau wa i taimaka a jihar Kano, wa i taimaka a Kano ta Arewa? Ni jinin mutanen Gwarabja ne, daga kan Zainawan zuwa Sanata Barau zuwa kai Auwalu Soja, ku zo mu shiga Gwarabja. Idan kuka nuna min aikin naira miliyan 1 na Barau, a shirye nake in raba gidan gona ta biyu in baka rabi.
Amma baka jin irin abubuwan da ake faɗin cewar ayyukansa ma sun tsallake Kano ta Arewa sun shigo Kano ta Tsakiya da Kano ta
Yaran mu ga su nan, babu inda ya kai yanzu Kano ta Arewa yawan yaran mu wanda suke da masters, wasu digiri, ga su nan suna zaune ba ayyuka. Maimakon ka zo ka je ka nema musu aiki, ka buge da ba da babur.
Mutum dubu nawa ne ake magana sun samu aiki ta dalilinsa?
To wannan da yanzu nake ji, shi ya zo mana da ƙididdiga, ko kuma ni a tafi Gwarabja garin kakannina a nuna mutum ɗaya wanda Barau isa ma aiki.
Kuma muna so mu ƙara gaya Sanata Barau, duk wata buƙata da ka zo da ita, bi babu ba wan ba kanin a jihar Kano matsawon muna raye, ko dai ka zo kai biyayya da Alhaji Murtala Sule Garo, ka yi biyayya da mai girma basarake shugaban jam'iyyar yau shine na jiya, da yadda Allah gobe ma shine. Daga ƙarshe muna kira mai girma Alhaji Murtala Sule Garo a gaggauta a taimaka al'ummar jihar Kano. Malaria fa tana nan yau, babu gidan da ba za ka je ka tarar mutum uku huɗu kwance ba, kuma ga gari ya tsaya cak.
Honorable Umar Mai Rais na ɗauke sawayensa, wanda baya ganin zaro sai ya tsinka. Alhajiji na goda ne ya aje nasa da zummar dukan juji don gwazar ma ta yi kuka bar kuji.
Mai girma Ganduje da ni da Ɗan Bilki a 2015 ba mu yi haka da kai ba, ba mu yi za ka yi zaman dirshan akan ilimin jihar Kano ba, ba mu yi za ka yi zaman dirshan akan harkar lafiya ba, ba mu yi za ka yi zaman dirshan akan ruwan sha ba, ba mu yi za mu kai zaman dirshan akan yan fansho ba, ba mu yi za a gididdiba jihar Kano za a hau kan kushewa a yi zaman dirshan, ba mu yi za a gididdiba makarantu ba, ba mu yi inda ake shari'a kwamishin da zakka kwamishin da abubuwa za a hau kansu a yi zaman yan bori. Wa'annan abubuwa su ne abin takaici, abin bakin ciki.
Me aka yi kuma yanzu?
Wali, ka duba harkar malaman nan masu karantarwa da limamai, muna ji muna gani mai girma Ganduje ce
malaman nan na jihar Kano mun yi da ku za ku je ku yi sallah ku yi limanci, amma cikin kudura Allah gashi mun ba ku kuɗaɗe 10,000 10,000, 5,000, amma cikin kudura Allah kun daina
rafkanuwa. Wali, idan rafkanuwa ce ma, yaya za a daina rafkanuwa a 10,000? Mai Royal ya fito ya faɗa, ya ce mai girma babanmu ambasada Aminu Wali sun yi wa Ganduje aiki tare, suka je suka yi antifati. Wannan abin takaici ne ka fito kana gaya wa mai girma dattijo Aminu Wali irin wannan maganganun.
To kai ina ruwanka tun da kai ba dan gidan siyasa?
Wali, magana ta kare. Ai Manu Uce mai gore ya sake zuwa ya jaddada zancen nan na sun yi antifati. Mai girma Shehu Wada Sagagi, kakka ba wa kowa tiket daga mutanen Aminu Wali da mai girma Bello Hayatu, saboda abin da yaransu suka faɗa an yi antifati tare da su. Wallahi 2023 in aka basu za su iya yin abin da suka yi a 2019.
Alhajiji na goda na yin waɗancan kalamai ne a daidai lokacin da za mu naɗe tabarmar shirin da bugun ƙasar bokan siyasar nan Abdullahi Tanka kan dambarwar da ta kunno kai tsakanin majalisar Kano da shugaban hukumar tara haraji. Bokan siyasa, sai ka matso kusa.
'Yan majalisa, ku yadda cewa duk abin da wani yake wani ɓangaren gwamnati ko gamman farata irin su revenue, irin su karota, irin sauransu, suna da alaka da gidan gwamnati directly, ba da ku ba. Kamar shi wannan shugaban tattara haraji wanda ya saka shi, shi consultant suke da aiki. Saboda haka idan an zo an ce an yaba majalisa na abin da ta yi, ko ta kore shi ko ta ce a bincike shi, ba burgiya ba ce. 'Yan majalisa, ina so in tambaye ku dan Allah, mutum ne suke iya ganin gwamna su tattauna da gwamna ta ɓangaren aiki na gudanarwa na yin doka a tasu?
Na ga Tanka shi ba dan jam'iyyar APC ba ne, ina ka samo labarin cewa wani ne ya kawo shi kuma ga yadda ma'aikin yake?
Duk abin da aka yi a majalisa yan adawa sai sun sani, musamman wani zance da naji Abdulsalam yayi da yake cewa gwamna ya ce a gaya wa Abba a bawa Abba takardu a tattara. Me ya hada Abba da majalisa? Me ya hada Abba da maganar gwamna? Kaga wannan zance ne muhimmi wanda za a duba shi a ga cewa gwamnatin Kano da majalisa tana gudanar da aiki kawai a buɗe.
Kamar ya buɗe.
Ba ta da sirri. Amma ina so in kai sako ga Madari. Madari, kai Allah ya hikima domin da an kore ka da kyar ka dawo. Idan majalisa ta yi abin arziki kai ne, in ta yi sabanin haka wallahi alazim kai ne, domin ita gwamnatin Kano ba ta yiwuwa sai da mai abin hannu. To kai Allah ya baka abin hannunka, kai ƙoƙari ka taimaka ragowa waɗannan yan uwanka wanda ba su da shi dan su samu.
Kar a ce ƙasa ta ɗauko wata haja fa.
Haja wa ta Madari bai sanni ba, haja speaker bai sanni ba, deputy speaker kawai na sani masu, shikenan.
Sai dai kan mu naɗe, muna shaidawa abokan hulɗa cewa a ci gaba da bibiyar mu ta shafin Rahama TV YouTube domin ganin shirye-shiryen da suka tsere muku. Haka shi kuma Alhaji Sharu Baban Lungu muna miƙa saƙon ta'aziyar mu gare shi na babban rashi da aka yi masa. Muna addu'a Allah ya ji kan hajiya ya sa aljannar Firdausu ce makoma. Da wannan ne shirin harshen ka alƙalin ka na wannan rana zai diga aya. A madadin Abbas Salisu Soron Ɗinki, sai khadiman da kan yi tiritiri dan ganin shirin ya iske ku babu inda inda, wato Mustapha bin Adam da Adamu Abdullahi. Ni Abdullahi Muhammad Wali ke fatan Allah ya sada mu da alkhairi. Amin.